Daga cibiyar Darul Qudra Islamic Medicine Center, ingantaccen magani wanda muka yi nazari da bincike mu haɗa itatuwa masu inganci da suke magance matsalolin istimna'i kamar haka cikin yardan Allah. Gangancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin kawowa, ƙarancin sha'awa, ƙarancin mani da kuma rama, rashin ƙarfin jiki, kasalar jiki da kuma riƙe gabobi, yawan ciwon kai, bugun zuciya da kuma faduwar gaba. Yana haifar da zafin fitsari, yawan fitsari ko kuma fitsarin jini, rigar fitsari, raunin ido, zafin jiki da kuma rawar jiki. A don saboda haka wannan cibiya ta Darul Qudra Islamic Medicine Center ta tanadar muku da ingantaccen magani game da cutar istimna'i, wato masturbation repair. Sa'an nan bayan cibiyar Darul Qudra Islamic Medicine Center ta tsaya ba, sun tanadar da ingantaccen manpower, wato maganin ƙarfin maza, maganin gargajiya na asali, maganin da zai dawo da jarumtaka. Wannan magani yana ƙara ƙarfin azzakari, yana hana saurin kawowa, sha'awar jima'i da kuma ƙarfin mani, yana kawar da gajiya da kasala, sa'an yana taimakawa lafiyar jiki 100% da yardan Allah. A don saboda haka cibiyar Darul Qudra Islamic Medicine Center ta shirya tsaf domin aika muku da magunguna a duk inda kuke a faɗin wannan duniya. Kai dai kawai tuntube su akan numban da ke saman screen ɗinka, ko kuma kai musu magana ta WhatsApp kai tsaye da abun wani yayi gummanaka. Darul Qudra Islamic Medicine Center, gidan maganin gargajiya mai inganci da sauƙi.
Karambata, Allah ba mu koyi, gari ya waye, kunci zai yaye, mai kuɗi ya waye. Karambata alƙalan
Wannan shine shaida ban da sa'a a wannan aiki kenan, ban da abinci. Daga ɗaukar fasinjan farko in zo ya mutu a cikin keken nan? Na wallahi ba zan iya amsa tambaya a police station ba, ni ma anan zan yadda kawai wallahi in wari. Ina.
Karambata, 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 Allah ba mu koyi, gari ya waye, kunci zai yaye, mai kuɗi ya waye. Karambata alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Karambata alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Yallaɓai, sai Allah ya taimake ka. Kiranka ake.
Hello, salamu alaikum.
Espeto, barka dai. Yawa, Espeto, kana ina da Allah?
Ina wurin aiki.
Ina cikin matsala, Espeto, ka taimake ni.
Jummala.
Na Umma.
Ina za ki je ne?
Zan je gurin magana kuɗin nan ne.
Yawwa, Jummala, wurin kuɗin zaki ko?
Eh, na kira wani mutumin na ce min zo karɓa.
Yawwa, Jummala. Nawa ce zai baki?
300,000 ya ce zai bani.
Hai, Jummala. Ai da kin ce 500,000 ne. Kin san ta bawa ma tana bi na kuɗi 100,000. Yanzu tana ji na ba dillaliya, ita ma za ta zo ta shaƙe ni.
Umma, wai don Allah me kike yi kike karɓa mutane?
Karambata.
Me kike yi da kuɗin ne don Allah, Umma?
Jummala, ina rayuwa a duniya kina tambaya na me zan yi da kuɗi, Jummala? To ke me kike yi da shi?
Amma Umma, ki riga cin bashin kaɗan mana yadda mutum zai iya biya.
Ko miliyan nawa na ce, dole ki biya ma mutane kuɗinsu in kina so ki gama da duniya lafiya. Ni fa uwarki ce.
Don girman Allah Umma, ki daina jawo fitina, saboda bai zama lallai idan na fita in samu kuɗin da zan biya su ba.
Ai duk lokacin da kika fita, na san za ki samu wannan kuɗin. Duk wanda ya ganki sai ya ce yana son ki.
Shikenan, sai na dawo.
Ga alƙalan
Jummala.
Na mama?
Na ce wannan saurayin naki da ya zo ɗazun nan ya ce zai kawo shawarma, har yanzu bai kawo ba ne?
Umma, Wannan fa ƙarya yake yi, gara ne. Duk abin da ke ga ya faɗa min ƙarya yake, don haka tun wurin gunda ma ki cire wannan sha'awar shawarma a ranki. Don wallahi ba zai dawo ba.
Ko?
Wallahi gunda ma ki cire.
To, a da lafiya.
Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Wato ɗan aikin gidana ne yi min sata. Naira miliyan 30.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sunansa?
Sunansa Sale.
Amma Alhaji, garin yaya ka bari mai wanki da guga har ya shiga ɗakin ka ya ɗauki waɗannan maƙudan kuɗaɗen?
Wato Yesu Feto ɗan aikin gidana ne. Kuma na ba su yadda tsawon shekara da shekaru. Ban taɓa tunanin za su ci amana ta ba. Shi isa na ba su dama suke shiga ko ina cikin gidana.
Amma Alhaji, ka sani mutum yanzu ba abin yadda ba ne.
Kwarai kuwa, ni zan gaya ma tunda na ga wannan a idona, ni zan gaya ma wannan.
Alhaji, abin da nake so da kai yanzu shine ka kwantar da hankalinka, da hannuna zan je in kamo Salan nan in zo in damƙa maka shi.
A ba komai, ai na san za ka iya, shi sa ban ƙoƙarin gaya wa kowa ba, na gaya ma.
Amma Alhaji, ka sani aikin nan yana da yawa, aiki ne babba, ba don komai ba sai mun datse duk wasu hanyoyi da zai bi ya tsallake ya bar garin nan. Saboda haka abin da nake so Alhaji shine ka kwantar da hankalinka ka ba mu lokaci.
Saboda haka idan ka yi ƙoƙari aka kama shi, kuɗina suka dawo hannuna, na yi maka alkawarin naira miliyan 2.
Miliyan 2? Ai kuwa Alhaji, a wannan halin da nake ciki na maka alkawarin sai na damƙo Sale na damƙa maka shi. Amin. Yanzu abin da nake da buƙata Alhaji shine ka turo min hotonsa ko ta online yanzun nan.
Eh to shikenan. Kar ka damu, za a turo, don na san ba za a rasa hotonsa ba a wajen abokin aikinsa Magaji. Za a turo maka hotonsa.
To ina saurare Alhaji, ba damuwa.
Na jiranka, na jiranka. Eh to madalla, madalla. Uwar gida sarautar mata.
Alhaji, na ji kana waya da 'yan sanda. Ko Allah ya sa an dace an gano inda yake?
Ana dai ba a dace ba, amma yadda muka yi magana da Ispeto suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen binciko wannan yaro, kuma iya mai tabbatar min cikin ƙanƙanin lokaci za a kama wannan yaro kuma kuɗin nan za su bayyana.
Allah ya sa dai a gano inda yaron nan yake, kar maƙiya su mana dariya.
Amin amin, Allah ya miki albarka, domin dariyar maƙiyi bala'i ce. Ranar da maƙiyi zai mana dariya, musamman yanzu kamar ni ɗin nan, a ce akan naira miliyan 30 maƙiyi man dariya, Allah ya kiyaye.
Dakata Alhaji, ni fa ba maƙiyanka nake magana ba. Maƙiyana nake magana, saboda ni na san tabbas in dai ban yi birthday wannan shekaran ba, to za a yi min dariya.
Ke magana kike ma akan magana birthday ɗinki, ba magana kuɗi na ba.
Karambata, karambata, karambata.
Ina gaya maka matsala ta maƙiya su min dariya ban yi birthday ba, kana da kuɗin nan ka bi ka gigice akan miliyan 30. Haba da Allah.
Alƙalan duniya.
Ya dai na ga kun tsaya nan kowa a waje, lafiya, me yake faruwa?
Sanda zuwa sa.
Yawa.
Tun ɗazu ba mu da network.
Kamar ya babu network?
Babu abun da aka yi a office.
Amma dai ba data ba ne kare, don na san muna da data.
Ai sa komai ya tsaya cak. Babu wani abu da za mu iya yi yanzu. Amma sa ai data wata ɗaya muka sa. Muna da sauran kwanaki har yanzu, bai kamata a ce data nan ta ƙare yanzu ba.
Domin neman sa'a, dole sai kun kulla alaƙa da Sa'a Data.
Sa'a Data kuma?
Sa'a Data kuma?
Kwarai kuwa. Ai za ku iya samun sa a application ɗinsu a Play Store ko App Store.
Kaga, Apple Store ake cewa.
App oh.
Su wane ne Sa'a Data? Kuma menene bambancin su da sauran application na data da muke amfani da su?
Sa ai bambancin a bayyane yake tsakanin zahiri da kuma baɗini. Inganci, nagarta, sauƙi da kuma sauri wajen amfani.
A ranka ya daɗe, ai har katin wuta ma ana iya biya ta cikin Sa'a Data.
Bayan wannan ma da irin kuɗin makaranta da NEPA bill duk ana biya a Sa'a Data.
Ai ranka ya daɗe, ba iya haka suka tsaya ba. La sa har da airtime recharge. Ga TV subscription har da StarTime da Fago TV.
Daga yanzu mun ɗaura ɗamarar yin aiki da datar Sa'a Data a wannan kamfanin.
Sa'a Data alkhairi ce.
Kuɗi amina duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kamata a ce ya kai har yanzu bai zo ba. To ni yanzu idan bai zo ya bani kuɗin nan ba, ya zan yi da wannan masifaffiyar dillaliyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi magana da Inspector Tanimu?
Yallaɓai, eh, gaskiya na yi magana da shi.
Me ya ce?
Ya ce a ɗan ƙara masa lokaci, ranka daɗe, zai kawo kuɗin.
Tanimu ba shi da hankali, in muka kuskure da magana ne zai ja mana magana.
Ƙwarai ku yallaɓai, dan a nan ‘yan uwan mai kuɗin suka zo, kuma har sun fara ɗaga murya, ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba.
Ya ba su ɗaga murya ba tunda hana su kuɗin sa 600,000?
Ni ma abin da na gani kenan, amma na ba su haƙuri, na ce su je su dawo sa.
Ka ce Tanimu ya dawo da kuɗin mutane, na ba su saƙo ya dawo da mutane kuɗin su daga nan zuwa gobe.
Zan sake jaddada masa yallaɓai, insha Allah.
Karambata, karambata, karambata.
Hello?
Karambata.
Eh, ni ne.
Allah ba mu mu ɓoye.
A ina, yaushe?
Gari ya waye, kunci zai yaye.
Ok, za mu turo jami'an tsaro yanzu yanzu wajen.
Karamba ga alƙalan duniya.
Ana wata ga wata.
Yallaɓai, me kuma ya faru?
Wanda ya kira ni yanzu haka, wai in ci gawa bakin tasha yanzu yanzu nan.
Sa, yanzu haka aikin takadiran yaran nan ne masu kwacen waya akan titi.
Za su aika, ka je ka lura, ka zo ka sanar da ni duk abin da yake faruwa, ka zo ka sanar da ni.
Ok sa.
Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Salam. Shakira.
Karambata, karambata.
Shakira. Shakira.
Ya za ka bar ni a nan kusan awa ɗaya? Ina ta kiran ka a waya kana gani baka ɗauka.
To amma ke biki san me ke damuna ba. Ni ina cikin wani tashin hankali domin na yi wata gagarumar asara.
Asara?
Kuma duk wanda ya ga isa abin da yake damuna sai ya tausaya mu.
Allah dai ya sa ba ta kuɗi ba ce ba.
A'a, ai bari ki jin gaya miki. Ni duk wata asara in dai ba ta kuɗi ba ce ban ɗauke ta asara ba, banza ta fita a gurina. Asara ce fa gagaruma. A cikin yara na wani tsinanne munafiki mara tsoron Allah wanda bai san girma na ba da mutunci na. Haka kawai zo yi laɓaɓa i kwashe min naira miliyan 30.
Miliyan 30?
Miliyan 30.
Karambata.
Kin san ko miliyan 30 ɗin nan in banda ina da ƙarfin imani da tun na fara duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Alhaji, yanzu ya ake ciki?
Abin da ake ciki kenan. Duk hanyar da zan bi zan fantsama jami'an tsaro su zakulo min shi su gano min shi, kuma kuɗaɗe na sai sun fito. Ko naira ɗaya ba zai ciwon kai ba.
Alhaji, ba maganan fa wannan nake, ina maka maganan da muka yi da kai. Maganan kuɗin da kace zaka bani, Alhaji.
Ina ga yaƙi kina ga ƙura, ni ina maganar kuɗaɗe na, ke kina maganar buƙatar ki. Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya.
Alhaji, ka san halin da nake ciki na kira ka a waya na ce maka ina son kuɗin nan, buƙatar kuɗin nan fa nake yi yasa fa na kira ka a waya fa.
To amma kuma damuwarki bata kai damuwata ba, domin duk gaggawar asara dole ta jira samu. Daman ni tunani na cikin wannan miliyan 30 ɗin nake so na yi ƙoƙari na yi yunƙuri na ebi naira 300,000 na baki kyauta.
O to shikenan, ba za ka biya ba, za ka bani ba tunda ka ce ba za ka bani ba, to bari in kira mai bani.
Ko ma dai wa za ki kirawo, idan malamin ki za ki kirawo na Islamiyya ko malamin makyarketar ku ki tambaye shi bacin raina laifi ne ko ba laifi ba ne, to na yadda ki tambaya.
Ni rabona da makaranta tun ina karama. Eh, dan haka dole zan kira wanda zai bani. Kai ka ce ba za ka bani ba, ina da damuwar da zan yi da kuɗin. Sannan ko baran kira wanda zai bani ba, ai kaga ba zai yi ba, dole zan kira wanda zai bani ko?
Tsaya da Allah. Duk da dai ba haici na nake ba, zuciyata ta fara tafasa. Me kike so ki gaya min wanda za ki kirawo a ina yake?
Kai so kake yi ka san wa zan kira? To saurayi na ne.
Saurayinki ne, to biki isa ba. Kuma shi ma bai isa a kirawo shi ba. Nan na nan gurin zamana kike yi har ki maganar wani zaki kirawo. Kowaye bai isa ba kuma kowaye bai cika ba. Ƙwara ko nawa ne ma kuɗi na zai ƙare gaba ɗaya ni tura miki. Ba na kawo nan bankin kuro miki kuɗin. Ba nan kuro miki su.
Ya. 00.
Na sa.
5.
Na sa, ba haici na nake ba.
35.
Sake gaya min.
00.
Ya haƙuri, ba haici na nake ba.
Saka dai, ina kallo, 00.
Ta makale, gaya, sake gaya min.
00 za
Na sa, na sa, na sa, mu je.
8 2.
82.
Yauwa, sa 22.
22.
Sa 61.
Na danna sun goge, ya haƙuri, ba haici na nake ba. Sake gaya min.
Alhaji, ba ni sa wani maka abin nan, dan yau ko kwana za mu yi sai ka sa abin nan a gabana. Ba ni kawai
sa. Ai ni da wani baki kuɗi, na gwammace dabun da na mallaka ya ƙare.
Wallahi gunda ka samu, in baka samu ba kan ina je gurin wani ya bani, gashi.
Wani munafiki har ki ce wai zai kirawo ki, za a kirawo shi kuma da yake munafiki ne ya daga ya turo kuɗi saboda ba yi da zuciya.
To, tura mu.
Karambata, karambata.
Miliyan 30 wasa ne.
300,000 ne za ka
Wani tsinan ne zai turo miki kuɗi, ƙasar gumin munafiki. Na tura, za ki gani.
Karambata, karambata.
Kai, ban ji daɗin wannan tsari ba.
Haba Alhaji na, sai yanzu na ji ina son ka wallahi talla, har ka ƙara min son ka a raina. Gashi nan ya shigo.
To ai ni a yanzu dai ba za ki ga fara fuskata ba. Kuɗi dai na riga na tura miki su.
Sannu Alhaji.
Karambata. Alƙalan duniya.
Ulcer, ulcer, ulcer. Wannan ingantaccen magani ne na cutar ulcer na kamfanin MA Gausi ne. Yana yaƙi da dukkan wata ƙwayar cutar ulcer. Idan ka san kana fama da matsala ta ulcer ko kina fama da matsala ta ulcer, musamman yanzu a wannan wata da muke ciki na Ramadana, tana hana ku azumi ne, ko kuma ulcer tana riƙe muku gadon baya, ko tana sa cikin ku yana kumbura, ko kuma tana saka ku yawan gyamba, ko kuma yawan hamami na ciki, ko kuma ulcer tana hana ku cin abinci mai zafi ko mai yaji ko mai gas, to insha Allah ga ƙarshen ulcer. Wannan ingantaccen magani ne da yake yaƙi da ƙwayar cutar ulcer na kamfanin MA Gausi ne. Duk wanda ya amfani da wannan magani akan matsala ta ulcer, insha Allah zai rabu da wannan matsala da izinin Allah. Man power, wannan ingantaccen man power mu ne na kamfanin MA Gausi ne. Idan ka san kana fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa ko kuma saurin inzali, wannan man power ya kamata ka nema. Duk wanda ya san yana fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa, ko kuma misali lokacin da yake mu'amala da iyalinsa bai wuce minti 1 zuwa minti 2 ya riga ya gaji, to insha Allah ga ingantaccen man power. Wannan ingantaccen man power ne na kamfanin Egosi. Duk wanda ya san yana fama da matsala ta kankancewar gaba ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma matsala ta saurin inzali, ko kuma gabaki ɗaya ma yana fama da wato matsala na low sperm count, to wannan magani kamata ya amfani da shi insha Allah. Ko kuma ka tuntuɓe mu, akwai haɗi da muke insha Allah. Duk wanda yake fama da wannan matsala ya mana magana, duk inda yake muna aika maganin mu. Basir, wannan ingantaccen maganin mu ne na kamfanin MA Gausi, shi ma kun gan shi a nan kamfanin MA Gausi kaɗai ake samun wannan magani. Ingantaccen magani ne na basir. Idan ka san kana fama da matsala ta basir mai tsiro ko mai kumbura ciki ko mai tsatsa da dubura, ko kuma basir wanda yake saka kashin jini ko wanda yake saka fitar baya, in dai ka san kana fama da matsala ta basir ko wanda yake saka ka yawan tusa, to insha Allah ga ingantaccen maganin da ake amfani da shi. In dai matsala ce ta basir, to wannan shine ƙarshen basir na kamfanin MA Gausi kenan. Wannan shi kuma shine ingantaccen maganin mu na cutar sanyi. Idan kun san kuna fama da matsala ta sanyi, sanyi infection ko kuma sanyi gonorrhea wanda yake fitar da farin ruwa, in dai matsala ce ta sanyi, to insha Allah ga ɗaya tamkar da dubu. Insha Allah wannan magani duk wanda ya amfani da shi akan matsala ta sanyi, insha Allah zai dawo da godiya, zai sa albarka insha Allah. Idan ka san kana fama da matsala ta sanyi wanda yake saka ƙuraje a gaba, ko kuma wanda yake saka ƙaiƙayi a gaba, ko kuma wanda yake saka ƙuraje suna yin ruwa suna fashewa, ko kuma sanyin da yake ƙanƙantar da mutum gaban shi, ko kuma wanda yake ɗauke mishi da sha'awan shi, in dai matsala ce ta sanyi, to insha Allah gashi wannan mata da maza suna iya amfani da shi. Idan macenka tana fama da matsala ta bushewan gaba ko kuma ɗaukewan sha'awa, ko kuma lokacin da ake mu'amala tana jin zafi, ko kuma a'a kin san kina fama da wato matsala na rikicewan al'ada, ko kuma duk lokacin da wata cika zaki dinga yawan ciwon ciki ko kuma ciwon mara, to insha Allah ga ingantaccen maganin da muke ba da. Wannan maganin duk waɗanda suke buƙatar shi insha Allah za su iya mana magana a duk inda suke a faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya. Kamfanin yan Eagles yana tura saƙon shi insha Allah cikin aminci. Ina waɗanda suke fama da matsala na rashin haihuwa? Za ka ga mace wata ta shekara 5, ta shekara 10, ta shekara 15, ko kuma namiji ya shekara 5 da shi da matan shi ba tare da an samu haihuwa ba. To da izinin Allah ku zo kamfanin yan Eagles, akwai taimako da muke ba da akan wannan matsala na haihuwa. Insha Allah rabbi duk wanda suka amfani da maganin mu ana samun lafiya kuma ana samun haihuwa nan da izinin Allah. Ina waɗanda suke fama da matsala ta hawan jini? Kun gan shi. Duk wanda ya san yana fama da matsala ta hawan jini, jinin ka yana hawa 130, 140, har ko jinin ka ko 180 yake hawa, insha Allah rabbi Ka zo kamfanin mai Gausi muka maka haɗin wannan magani, da izinin Allah jininka zai sauka kuma za ka samu lafiya, za ka warke daga wannan cuta ta hawan jini. Kun gan shi nan insha Allah. Ina kuma waɗanda suke fama da matsala na ciwon shuga, kun gan shi nan. In dai ka san kana fama da matsala na ciwon shuga, to ga ingantaccen maganin da muke ba da na kamfanin mai Gausi. Insha Allah duk wanda ya amfani da wannan magani, insha Allah rabbi, akan matsala na ciwon shuga zai samu lafiya da izinin Allah. Magungunan mu suna da kyau, suna kuma da ƙarfi sosai. Ina waɗanda suke fama da matsala na cutar HIV, to kun gan shi fa. Wasu suna cewa magani a cutar HIV ba ta da magani, to ba haka ba ne ba. Ya danganta daga inda kuke zuwa ba ku magani, ko kuma a'a wajen suwa kuke zuwa, ko kuma wani irin magani ne ma kuke amfani da shi. Wannan ingantattun magunguna ne namu na gida. Insha Allah duk waɗanda suke amfani da su akan abubuwan da muke faɗa musu, da izinin Allah ana samun lafiya. Duk waɗanda suka sani sun sani, muna a Jigawa muke, a ƙaramar hukumar Babura. Duk waɗanda suke buƙatar mu za su iya su ɗauki lambar mu kai tsaye su mana magana ta wasu, ko kuma su kira mu kai tsaye insha Allah rabbi. Ina masu fama da matsala na ciwon hanta, insha Allah rabbi ga ingantaccen magani da ake amfani da shi. In dai ka san kana fama da matsala na ciwon hanta, to insha Allah ka tuntuɓi wani agency, wani ingantaccen magani da ake amfani da shi. Haka zalika a kamfanin agency muna ɗauke da ingantaccen maganin ciwon ƙoda. In dai ka san kana fama da wannan matsala, to insha Allah rabbi idan ka zo wannan kamfani kai magana, da izinin Allah za mu haɗa magani za mu baka cikin yardar Allah a cikin ƙanƙanin lokaci. Akwai na sati 3, akwai kuma na kwana 40. Insha Allah don da aka amfani da shi ana samun lafiya. Ina waɗanda suke fama da matsala na sihiri ko kuma matsala ta sammu, ko wanda suke fama da matsala na jinnu. In dai ka san kana fama da matsala na jinnu, jinnu sun hana ka zama a gidanka, ko kuma sun hana matarka wale, ko kuma matarka tana yawan faɗuwa, ko kuma 'ya'yanka sai suna yawan samun matsala, to insha Allah rabbi za ku iya kuma mana magana. Akwai taimako da muke ba da akan matsala ta jinnu, insha Allah rabbi ana rabuwa da su. Haka zalika idan matsala na sihiri ne ko kuma na mayu, insha Allah nan ma muna ba da taimako aka kuma insha Allah rabbi suna rabuwa da mutum. Don haka kamfanin Eagles duk waɗanda suke buƙatar magani, haka zalika idan kamar mata suna buƙatar magani, wato kamar abin da ya shafi na ɓangaren nima ko kuma matsala na matsi ko kuma wato na breast ko hips, duka wannan kamfani na Eagles muna ɗauke da ingantattun magunguna, kuma insha Allah duk magungunan mu kamar waɗanda suka sani sun sani suna da kyau. Duk waɗanda suke buƙata za su iya su tuntuɓe mu insha Allah duk inda suke za mu aika musu da ingantattun magungunan mu. Wassalamu alaikum.
Kuɗi Amina duniya. Karambata.
Oga!
Ya. Haka dawo kenan? Har ka yi me?
Mai kuɗi ya waye. Karamba. Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Karamba. Alƙalan duniya, shaidanin duniya.
To, yaya? Har ka yi me haka?
Oga, har na zagayo na tashi.
Kai da kace za ka yi aiki tun daga safe har zuwa dare, sannan kuma yanzu in ganka ka ce min ka tashi?
Kawai harkar ce ta canja, na ga da gaji ne shi yasa na tashi.
Ka kyaure. Gaya min gaskiya da Allah, idan mashin ɗina ya samu matsala gaya min, ka ce ga mashin kai ɗinka ya samu matsala.
A haba oga, ka duba mashin ɗinka, ba abin da ya lafiya lau yake, kawai gani ne na gaji ne kawai na tashi.
To wannan me a bayan ka na ga kana ta wani nuku-nuku kana reɗe-reɗe da shi, me wannan a cikin jaka haka?
Wannan wai?
Eh.
Webin ne da ana karɓo daga tasha zan kai ma wani gaki ɗan mashin ɗinka.
Ba dai wani abun tsiya ka shuka da mashin ɗin ba, in wani abu ka shuka ka gaya mun tun yanzu na san abin da ake ciki.
Ni fa oga ba wani abin tsiyar da na shuka, kawai dai mashin ɗinka gashi nan lafiyar salau, ka duba ka gani.
Shikenan. Duka abin da za ka yi, wata ran ai za ka dawo ai.
A yanzu ba ai ba fushi ne ba kawai dai.
Duniya, kuɗi amina duniya. Karamba. Alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Monsa. Morning. Inspector Tanim.
Monsa.
Mun samu report ɗin wata gawa da aka gani a bakin tashar mota da ke cikin garin nan. Saboda haka kai za ka je ka jagoranci case ɗin. A morning. Kai za ka je ka jagoranci case ɗin. Ku ɗauki mota ku je ku yi abin da ya kamata.
Ok sir. Amma sir, da an ɗora wani akan case ɗin da an taimake ni sir.
What?
Sorry sir.
Kamar ya ɗora wani akan bincike. Ka ce min kawai baka son zuwa.
Sir, akwai case ɗin da nake handling kuma yana da matuƙar muhimmanci. Zan so a banni in ƙarasa case ɗin.
Ba wani muhimmanci da yake da shi. Ba case ɗin da ya fi Wannan muhimmanci saboda wannan abu ne da ya shafi rai. Saboda haka ku ɗauki mota ku je ku bincika.
Ok sir, an gama sir. Oh sir.
Magaji! Magaji! Magaji, wata magana nake so mu yi da kai, amma wannan magana yana buƙatar sirri.
Ni kin san ina da sirri. Tunda muke magana da ke mu yanka mu binne, waye taɓa ji Antoni? Ki fa sani ko zakara kika ce in sato miki hannun layin, ba wanda zai ji.
Kaga Magaji, a cikin tsofaffin motocin Alhaji da suke gareji, wacce ce idan muka saida za ta kai miliyan 1.5?
Da ke motocin ne kin san sun ji jiki duka sun ɗan tsutsufa. Wata Toyota ce ita kuma ba gilas, bayan ta gilas ɗin ya zube, ba taya, ta gaba ɗan haɗa ta da.
Kaga Magaji, ban san rashin gaskiya. Na taɓa haɗa wani dil a gidan nan ban baka kasanka ba?
A ba taɓa ba. Duk sanda aka yi wani al'amari sai an ce mun gana kuma ni ne shaida. Kuma ina jin daɗi.
Ina baka.
Haka ne wallahi.
Ba na ci ni kaɗai, to gaya min gaskiya yanzu.
Eh akwai, amma dai duka da ke motocin ba wadda dai za ta wuce irin miliyan 1 da dubu 100 zuwa dai da dubu 200 haka.
Kaga, wannan BMW ɗin da na ga an dawo da ita, me matsalanta?
A kalau take, ita kawai dai ya zuba mai a hau. Kalau take.
To ya za a yi ka samu mana wanda zai siya?
Yanzu a zuwa sai da motar nan Alhaji isan da ni aka haɗa aka kulla aka sai da motar nan. Kina ga ba yanka mun biza zai itafa mun ita hannuna ba sai ka zurma.
Kaga, ba abin da zai faru, ka bari zan yi handling ɗin wannan ɓangaren.
To shikenan. I promise Nigeria my country, sha Allah. Zuwa gobe da safe baban zai hallara. Eh sai aka kuɗin ta.
Don Allah Magaji, kar ya wuce gobe saboda ina buƙatan kuɗin nan urgent.
Shakira, Shakira. Shikenan fa yanzu ni ma dole a shana da ni. Yanzu duk wani shege na garin nan, duk wani mai ji da kansa, wallahi ni ma sai dai ya biyo bayana. Naira? Naira. Shegiya naira, kin daɗe kina ba mu wuya.
Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Shakira, yau duk wata ƙarya taki ta ƙare wallahi. Yau duk wani magana cin shawarma, cin wani cikin da suwaye suwaye, duk yau sai na kawo ƙirkenki.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
To, ƙyaure. Me zan maka da uwar ranar nan ƙyaure za ka dinga takura min da kira?
Baka da ko sisi.
Haba Shakira, ɗauka mana.
Kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata.
Mutane sai su yi ta kira ba za a ɗauka ba. Irin haka ne sai ka ga arziki ya wuce mutum a banza.
Haba Shakira, ki yi magana mana. Kina ina ne? Tun ɗazu nake kiran ki fa shiru.
Ki zo, ta samu ne, kuɗi ne ga su nan niki-niki ne take da su. Ƙaranci su kai miliyan 30. Ki zo mu shana, ki ji daɗin rayuwarki. Ke ma ki faso gari. Ki magana mana Shakira, ko ba ki ji na ne? Kin yi shiru fa.
Ga alƙalan duniya,
Nan ko dai network ne haka da ke ba mu.
Kuɗi Amina duniya, kuɗi Amina.
30.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi.
Ai kuwa da ni za a ci wannan kuɗin. Bari ki gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. A da farko dai, kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, wanda nake ba da abubuwa na taimako ɓangaren magani, abin da ya shafi ɓangaren jinnu. To alhamdulillahi, a yanayi na harkan jinnu abu ne wanda yake da wahala, domin matsalolin mutane yanzu mafi akasari akan aljanu suka ƙare. A sau da yawa mafi akasari za ka ga akwai damuwa na aljanu wanda wani ma yana da aljanun bai ganewa. Shi yasa za ka ga da mata da maza wani zubin aure yana musu wahala a rayuwar yanzu. A sau da yawa za ka ga aure ne za a ƙulla shi, sai ka ga mace ta yi aure ya fi kashi nawa. To idan ba a gane ba, mafi akasari aljanun su ne suke kawo irin wannan matsalolin. To alhamdulillahi, kamar cibiya ta wadda aka fi sani da Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, na zo muku da abin mamaki. Gaskiya al'amari in dai akan aljanu ne, don Allah ya sa da Allah ya bani baiwa a kan su, wanda ko a ina aljani yake, in Allah ya so ya yarda, nakan daka mai tsawa kuma yakan saurare ni, kuma nakan neme shi a duk inda yake, kuma zai zo inda nake in Allah ya so ya yarda. A ɓangare na maita, ma'ana abin da ake ce ma maita, maita ta kasu kala-kala. Akwai abin da ake ce ma kambun baka, akwai kuma abin da ake ce ma society, akwai kuma abin da ake ce ma asalin mayu. Ma'ana asalin mayu wanda aka haifa da su kenan, su ne ake haihuwarsu da wannan maitar. Abin da ake ce ma society kuwa wata ƙungiya ce ta shan jini ta society ta maita. Wannan ƙungiya ce ta zamani wanda a so da yawa wannan maitan ma siyanta ake yi. Wani zai siye ta don ya yi kuɗi, wani kuma zai siye ta don ya zama abin tsoro a inda yake. Alhamdulillahi, kamar cibiya ta Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, na zo muku da abin mamaki akan maita. A maye duk inda yake, ko a ina yake, in dai ya ansa sunan shi maye ne, ko in ana tantama da shi ba a gane mai ba, in Allah ya so ya yarda nakan shiga gari in yi tracking kamar yadda ake tracking ɗin waya, hakan nakan yi tracking ɗin maye kuma in kama shi, ko da ya kai shekara nawa yana maita. In dai aka neme ni, a shirye nake da in taimaka ma al'ummar duniya. Alhamdulillahi, kamar wannan ɓangarori Allah ya bani hikima, Allah ya bani dama akan ɓangaren maita da iskokai da abin da ya shafi sihiri. Abin da ya shafi sihiri, in Allah ya so ya yarda, ko tsafi ko sihiri ko ma menene, in dai aka ce wannan hannu ne aka sa ma ɗan adam, domin Allah ya so ya yarda, ni idan na sa hannu a ciki, wanda ya sa wannan hannun idan bai cire wannan hannun ba, to yakan koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shine kawai wannan al'amari na. Kuma magani na yakan zuwa kowane ƙasa, duk inda kake so a tura maka magani, in Allah ya so ya yarda, in ya waybill ɗin magani nakan tura shi, kuma in Allah ya so ya yarda, ko ina kake so ya je, Nan da 24 hours, in Allah ya so ya da, za a samu zuwan maganin nan inda kake. Ina da branch a Plateau, a Plateau, a Qua'an Pan Local Government, cikin garin Namu. Ina da branch a Plaza wanda ake ce mata 080. Abin da ya shafi ɓangaren Lagos, ina nan a Agege, masallacin Alaza, a nan masallacin Alaja, opposite wannan masallacin, ina nan a wannan wajen. Abin da ya shafi Ogun State, ina da branch a Sango Ota, a nan daidai daidai bridge, wannan kasuwan. Duk wanda ya tambaya ina a ofis ɗin Dr. Ahmad Sauki daga Allah, in Allah ya so ya yarda, za a kai ka wannan ofis ɗin. Kuma ko da bana nan, insha Allah duk abin da kake buƙata kamar ina nan ne, in Allah ya so ya yarda. Idan al'umma suna so su neme ni a namban waya na kamar haka: 080 88 39 77 30, 080 33 49.
Duniya ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, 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 karambata,